Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyon. A cikin wannan bidiyon mun zo muku da bayani akan wannan application ɗin YouCut. Wannan application ɗin YouCut shi ma in Allah ya yarda, kamar yadda muka yi bayani akan wannan application ɗin na KineMaster, za ka iya zuwa wajen playlist ɗinmu, za ka ga an rubuta KineMaster. Kana shiga za ka ga dukkanin wani darasi da aka yi, da muka yi akan KineMaster, domin darasin da muka yi akan KineMaster sun kai darasi guda 10. Za ka iya zuwa kai tsaye zuwa channel ɗinmu, zuwa wajen playlist, ka je ka duba, za ka yi downloading ɗinsu gaba ɗaya, ka kalle su domin ka koyi yanda ake. Kuma in Allah ya yarda idan ka koyi, idan ka kalli, ka tsaya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, domin wannan bidiyon zai amfane ka. Domin wannan application ɗin da yake gani wanda zan nuna muku yanzu za ku yi editing da shi, ba kamar KineMaster yake ba, domin shi yana yanke ma abubuwa da yawa kamar yadda KineMaster yake yi. Amma dai shi ma shi free ne, babu wannan watermark. Wato wannan application ɗin ba su saka watermark ba, sun cire watermark. Sai dai akwai wasu 'yan pictures ne da dole za ka ɗan siye su ka ɗora idan kana so za ka iya siyan su, amma dai za ka iya amfani da na free ɗin su duka lafiya ƙalau. Yau ɗan uwa, da fari idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau ɗan uwa, kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Bari mu shiga cikin wannan application ɗin. Yauwa, kamar yadda muka shigo cikin wannan application ɗin, ga abin da ne zai fara nuna mana a cikin fuskar sa. In Allah da idan ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshen shi, za ka iya amfani da wannan application ɗin ba tare da ka samu wata damuwa ba. Wannan wajen pro wajen za mu iya ko activating ɗin version ɗin ne ya koma kamar a ce na mai kyau ɗin, komai a buɗe. Nan wajen setting ne inda za mu ga wasu setting da ya kamata mu yi, duk da cewa kowa ya san shi. Idan muka taɓa wannan plus ɗin, zai buɗe mana haka. Wannan na farkon shine wanda ya kasance new project, nan kuma shine kamar a ce project ɗin da muka yi gama, ko kuma in ce shine nan project na ƙarshe da muka ajiye application ɗin a kai. Wannan kuma drive, ka gani drive akwai guda takwas wa'inda mun gama aiki da su, amma ba mu goge drive ɗin ba, mun bar shi, mun bar su a kai ya mana saving ɗin drive ɗin su, ko da a ce an goge su zai mana saving ɗin su, amma dai ba za mu iya gansu ba kamar yadda wannan yake. Bari mu shiga gani. Ka gani wannan an goge shi, wannan sauran kuma duk ba a goge su ba. Ka gan su a kai, har yanzu ba a goge su ba. To shikenan, bari mu taɓa nan wajen, mu taɓa new project kamar haka. Bayan mun taɓa new project, ga nan abin da zai fara kawo mana. Na wajen ya kawo mana dukkan wasu bidiyoyi ne da ya kasance muna da su kamar haka. Nan wajen kuma recently, kamar a ce idan ka shiga, kamar a ce bidiyo za ka ɗauka, za ka iya taɓa nan wajen, zai nuna maka dukkanin wasu foldoji da yake da su. Dukkanin wasu foldoji da yake da su wanda za ka iya zuwa ka ɗauko wani abu. Yau bayan nan wajen kuma za ka iya taɓa wannan photos ɗin, photo ɗin nan kamar haka. Yauwa, kai tsaye kana taɓa wannan, bari ka gani mai back, mai cancel, saboda ba nan ya kamata ya zo da mu ba. Yauwa, ka gani gashi nan, bari mu ƙara yin cancel saboda hoto za mu wajen hotuna za mu je. Muna taɓa wajen hotuna haka, zai nuna mana su ma hotuna. Yau gashi nan bai nuna mana kowane hoto ba guda ɗaya, saboda menene? Saboda mun bar wajen bidiyo. Za mu iya taɓa wannan alamar ta saman nan saboda ya nuna mana hoto gaba ɗaya. Yauwa, sai mu taɓa wannan recently ɗin nan, mu je wata. Yauwa, ga nan su thumbnail ne, su menene, dukkan wasu hotuna da suke cikin wayata. Kuma zan iya taɓa nan waje, gashi nan su background ne, gashi nan da sauransu, gashi nan dai da sauransu, dukkan wasu foldoji da nake da wasu hotuna da na ajiye, ko kuma in ce na ajiye wasu hotuna. Ka gani? Dukkanin wasu hotuna ne wa'innan, dukkanin wasu hotuna ne nawa. To amma dai me zan yi? Sai in ƙara komawa kamar a ce nan ɗin. Yau ga na taɓa shi ya ɗauke. Nan dukkanin wasu hotuna ne, nan kuma all gaba ɗaya hotuna da bidiyo gaba ɗaya zai nuna maka. Hotuna, bidiyo gaba ɗaya zai nuna maka. Amma dai da fara bari ku gani, mu fara ɗaukar wani bidiyo ƙwaya ɗaya. Bari mu shiga ɓangaren free stock video. Yauwa, sai mu shiga, sai mu ɗauki bidiyo guda ɗaya kamar wannan mai minti 1 haka. Bayan mun ɗauke shi haka, yauwa, bayan ya buɗe mana haka, gashi nan wajen inda za mu yi play na bidiyon nan. Gashi nan inda za mu yi play na bidiyon. Yauwa, nan kuma idan muna so ya kasance bidiyon ya cika mana screen ɗin mu kamar haka. Yauwa, kamar muna so ya cika mana screen ɗin mu kamar haka, za mu taɓa wannan alamar.
Yau wannan wacce muke amfani da ita ɗin nan ita ce take so ta bamu matsala. Wannan recorder ita ce take so ta bamu matsala. Amma dai yanzu bari mu ci gaba da muke. Yauwa, gashi nan kamar yanzu wajen gashi nan wajen da za ka yi kamar a ce play ne, nan wajen kuma za ka yi danna wajen da za ka yi back ne. Kamar a ce wannan kibiyar da ya gani ɗaya ta yi nan, ɗaya ta kalli can, za ka iya idan ka yi wani abu haka ba daidai ba haka, za ka iya mai da setting baya, ko kuma kana so ka mai da shi gaba, za ka iya mai da shi gaba yadda muka ake neman star. Wannan kuma za ka taɓa yi ne domin ya buɗe maka screen ɗin gaba ɗaya. Yauwa, mun gama da wannan wajen section ɗin nan, sai kuma mu je section ɗin nan na sama. Wannan section ne na saving, kamar a ce ka gama dukkanin abin da za ka yi, to za ka yi saving ɗinsa, ko kuma wannan section ne wanda za ka iya baka fita daga cikin wannan project ɗin. Yauwa, za fara za mu iya taɓa nan wajen. Yauwa, sai mu zo daga nan farko, wannan shine trim ɗin nan. Trim ɗin nan kai tsaye za mu iya bi domin mu yanke wani wajen ko mu yanke wani abu. Wannan music ɗin ka san da cewa za ka iya zuwa file ɗinka ne ka ɗauko audio. Wannan filter ka san da cewa za ka iya canza masa wata ƴar kala ne haka, ko kuma in ce wani ɗan haske ne. Wannan kuma effect ɗin shi ma dai za ka iya canza masa wani ɗan haske ne da yanda yake so. Text kuma ka san rubutu za ka yi, sticker kuma ka san sticker za ka je ka ɗauko a wajen. Sai kuma wannan VIP, ka san VIP shine nan wanda za ka bari mu taɓa shi kamar haka. Muna so mu ɗauko hoto ko bidiyo ko hoto. Idan muna so mu ɗauki guda ɗaya mu ɗaura a wajen, bari mu ɗauki na KineMaster ɗin nan kamar haka. Muna so mu ɗora a wajen, kaga yanda ya kasance, kaga yanda ya kasance, kaga yanda ya kasance yayi. To wannan shine amfaninsa. Wannan shi kuma speed ɗin nan shine kamar a ce ƙara bidiyon sauri. Wannan shi kuma big ɗin nan kamar a ce ka zaɓi wani kalar content kake so a YouTube za ka saka, a me za ka saka da dai sauransu. Wannan kuma recorder ɗin dama shi kun sani recording za ka iya recording a cikin wannan application ɗin. Wannan audio ɗin nan ka san za ka iya ƙara wa bidiyo volume ko kuma ka rage masa volume ko kuma ka bar shi daidai volume ɗin da ya zo. Wannan rotation ɗin ka san da cewa za ka iya juya bidiyon ka ne daga haka ya koma haka, ya dawo haka, ya dawo da yanda yake da kamar haka. Wannan kuma shine ne yanda za ka iya sauya bidiyon ka. Yauwa, ka gani za ka iya juya kan bidiyon ka. Wannan kuma crop ɗin za ka iya yanke, kamar a ce za ka iya yanke bidiyon ka ka rage masa tsayi kai tsaye. Yauwa, wannan shi kuma waje ne wanda zai koya maka yanda za ka yi amfani da wannan application ɗin. Yauwa, waje ne da zai guideline ɗinka yanda za ka nuna. Idan na taɓa shi haka, ga wajejen nan da yawa, ga nan screen, ga nan split ɗin nan. Wannan split ɗin kai tsaye za ka iya bi ka yanke dukkan wani da kake so ka yanke. Ga nan speed za ka ƙara masa, ga nan animation shi ma za ka ɗan ƙara masa animation idan ya shigo, ka irin animation ɗin da yake sai shigo. Wannan duk section ɗin in Allah da a bidiyon mu na gaba za mu yi muku bayani akan shi. Ga nan reflection, ga nan copy, ga nan voice change, ga nan rotation, ga nan duk dukkanin wasu abubuwa ne da suka kasance na cikin wannan application ɗin zan yi muku bayanin sa a bidiyo na gaba. Dan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin ka kasance da dukkan sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.